Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Shirin Daga Masu Kallon Mu shine yake sadar da ku da tashar Arewa 24 tare da ni Muktar Haruna Aminu. To masu kallon mu, maudu'in namu na yau, kamar yadda muka yi muku alkawari na cewa za ku ga tantancewar da aka yi wa jarumai na Daɗin Kowa Sabon Salo. Sannan daga bisani sai mu tafi shafinmu na zumunta, inda za mu ɗauko tambayoyin da kuka yi mana da kuma irin amsoshin da aka baku. Sannan mu sake tsunduma mu tafi ra'ayin ku dai masu kallo na waje. Idan muka dawo daga nan, sai kuma mu tafi mu nuna muku, kamar yadda muka ce tashar dama ta duniya ce, mu nuna muku ziyara ta wani baƙo da muka samu ya yi tattaki tun daga ƙasar Kamaru ya zo, muka kuma tattauna da shi, muka zagaya da shi, sannan mu ƙanƙare shirin. Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya ƙunsa.
Arewa 24 ta zamo zakaran gwajin dafi ta fuskar shirye-shiryenta na yau da kullum a tsakanin tashoshin talabijin, musamman wannan fitaccen wasan kwaikwayon nan da ya samu nasarar lashe gasar AMVCA Award, wato African Magic Viewers Choice Award. Wannan wasan kwaikwayo ya samu nasarar farawa ne tun daga kan kashi na ɗaya har ya zuwa kan kashi na 116 ba tare da karayar labari ko gazawa ba ta fuskokin tsara shi, rubuta shi da kuma ɗaukar shirin har ya zuwa nuna shi a kan akwatunan talabijin ɗinku ba tare da samun tangarɗa ba. Wannan shine dalilin da ya sanya tun kafin kammala wannan shiri mai ɗimbin masoya, aka yi tanadin fara shirye-shiryen tunkarar sabon salon Daɗin Kowa domin samun damar ci gaba da faɗakar da al'umma ta hanyar wannan wasan kwaikwayo mai ɗimbin alfanu. Wannan tantancewa ta gudana ne a cikin shiri kyakkyawa.
Wato, waɗannan yaran da ka gansu, na taho da su ne daga Sabon Garin Rafin Malam Bello da Kubau da sauran ƙauyukan da suke kusa. Shine na kawo su birni domin su zo su samu karatu.
Wani business ne ya shigo mana kuma nake so mu yi magana a kai, shi yasa na ce ki zo tunda kin shiga wani hali yanzu. Na ji labarin halin da kika shiga akan tafiyar mai gidanki. Ciri ya gaya min komai, shi yasa nake so in taimaka miki. Akwai wani opportunity da ya shigo mana na kaiwa yara mata ƙasar waje su dinga wa baturai aiki a gidajensu. Shi yasa nake so ki samo mun mata masu jini a jiki don su yi wannan aikin.
Who is at the door? Who is knocking? It's my mom. It's my mom. Oh. Where is that cigarette? Where is that cigarette?
Wannan materials sun taimaka mun ƙwarai da gaske. Na gode, thank you so much. Mene na ga kana wani miƙewa ne, ba dai tafiya za ka yi ba. Amma dai za ka tsaya mu dinner ko? Why are you looking at your watch? Time na sallan ku yayi ne? But what if you eat and pray over here? Will there be any problem about that? Okay. But first of all, bari ka tsaya mu dinner ba.
Me kake kuka? Zauna mu ci mana. Kaga da ka ƙi bi na bara yau ga abin da na samu. To yanzu ina su garbatin. Ni na fi so in tafi barata ni kaɗai. Ni na fi so in tafi barata ni kaɗai. Na samu abin.
Na ni kaɗai na zauna na ci. Wani ne in aka samu abinci za su iya ƙwace maka su baka su san maka loma ɗaya. Ni ma baba ta ce za mu taho ta sa mun wazobiya a aljihuna. Kai ma babarka ta sa ma? Kai ma babarka ta sa ma?
Yadda ta kasance kenan a wannan tantancewa da aka yi wa jaruman Daɗin Kowa Sabon Salo. Muna fata wannan shiri ya ƙayatar. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu lokaci ya yi da za mu tafi mu ɗauko shafinmu na zumunta mu nuna muku waɗannan tambayoyi da kuka aiko da amsoshin da aka baku, sannan mu tafi mu ji ra'ayoyin ku masu kallon mu na waje. Ku biyo mu ku sha kallo.
Zubairu Hamisu Zuntu ya ce, Assalamu alaikum Arewa 24, ni a shawarar da zan ba da baya ga nuna jin daɗi ga dukkanin shirye-shiryenku ita ce, a ware wani lokaci na musamman don labaran cikin gida na Najeriya da kuma ƙasashen waje. Wannan yana da matuƙar muhimmanci don faɗakar da al'umma da halin da duniya ke ciki. Allah ta'ala ya taimaka muku.
To Malam Zubairu Hamisu Zintu, mun ji ƙorafinka, duk da dai gaskiya wannan tambayar ina gama an sata a baya da yawa yanda kukan turo masu kallo cewa kuna so ana ɗan haska labaran duniya da na ƙasa da kuma na ƙasashen ƙetare a wannan tasha ta ta Arewa 24, wanda kuma kamar yadda na faɗa ma ansa, amma dai yanzu ma barin ɗan ƙarci maka wani abu. Gaskiya ba lalle ba ne a yanzu mu iya yin wannan, saboda in kuna bibiyan mu kuma kuna kallon mu, shirye-shiryen mu duka entertainment ne, ban san kamar irin na nishaɗi ne da sauransu, kuma da ke ba kai tsaye muke yaɗa su ba. Idan muka ɗauki shirye-shiryen mukan aika su wata ƙasa ne daban, ƙasar Jordan, a can ne ake haska muku duk abubuwan da kuke gani, ba mu ne a nan mun ɗauka muke haskawa ba. So ba yanda za a yi shi kuma labaran duniya abu ne wanda yake amfani da lokaci. Yanzu yanzu za a iya tashi a ce abu ya faru yanzu, mu kuma kaga in muka je muka ɗauka, kafin mu samu mu gyara, ai editing, ai sauransu, a tura can inda zai yi za a hasko muku, sai kaga ya ɗauki wajen kwanaki 3 ko 4 hakan nan, wanda kuma in ya riga da ya zo akwatunan talabijin ɗinku sai ku ga ya riga da ya zama ba labari mai dumi-dumi kaman labarai da dumi-dumin su, abin da ake cewa breaking news. So sai kaga ai already ku riga da kun ji, so zai zama bai da wani amfani ko value sosai tunda ku riga da kun ji a sauran kafafen yaɗa labarai. Amma insha Allahu nan gaba ba da daɗewa ba akwai shirye-shirye da dama da muke so mu yi mu kirkiro, ko da dai ba a samu a kowane rana abin da ya faru ba, akalla alal akalla a ce kamar bayan sati guda za mu ɗan yi reviewing abin da ya faru a ko ƙasa haka Najeriya da kuma ƙetare, sai mu kawo muku shi a wannan satin duka a jere. Amma har ga Allah kawo shi a kullum labaran ba zai samu ba a daidai wannan lokaci, amma ba mu san gaba ba, wataƙila in aka samu yiwuwar haka insha Allahu. Kamar yadda kuke gani muna saduwa da ku a koda yaushe kafafen yaɗa zumuntan mu, za mu gaya muku cewa hakan zai iya yiwa kuma za mu yi. In kuma hakan ma ba zai iya ba, kamar yadda nake gaya muka a daidai wannan lokaci, gaskiya sai dai zuwa wani lokaci in Allah ya so. Da fatan na ansa wannan tambaya taka, kuma mun gode ƙwarai matuƙa da bibiyan da kuke da kuma shawarwari da kuke turo mana. Masu.
Alhaji Murtala Mai Gyaɗa Kwantagora ya ce, gaskiya wannan shiri yana da matuƙar muhimmanci a gare mu masu saurare. Amma a shawarata shine ya kamata ku ringa amfani da WhatsApp domin samun sanya saƙon bidiyon wanda ke nesa da ku.
To assalamu alaikum Malam Murtala Mai Gyaɗa Kwantagora. Kamar yadda ka aiko da saƙonka na cewa kana so wannan shiri na daga masu kallon mu, saboda ku da kuke nesa da wannan shiri, ya dinga kawo muku hanya ko ya buɗe dandalin WhatsApp wanda za ku dinga aiko da saƙonninku na ra'ayoyinku ta hanyar wannan. To kamar yadda ka buƙata, za mu miƙa wannan buƙata taka zuwa ga hukumar gudanarwa ta wannan gida. Idan kuma sun sahale, to in Allah da wannan buƙata taka za ta samu. Amma kafin a samu wannan buƙatar dai, ku ci gaba da kamar yadda ka same mu ta kan Facebook. To duka kafofin sadarwarmu suna nan kuma za a same mu ta wannan hanya. Mun gode.
Ibrahim Ahmad Chief ya ce, lallai fa wato dai yin fim ma ba wahala, kwata-kwata da gamawa bai fi wata ɗaya ba aka ɗauki sababbin 'yan wasa, aka tantance su, aka fara ɗauka, gashi har mun kalli episode 1. Tambaya ta anan, wai dama an gama rubuta labarin ne ko kuma sai an fita filin ake ƙirƙirowa?
Malam Ibrahim Ahmad Chap, mun ji dan tsokacin da kai, kuma kamar yadda ka ce wata ɗaya aka ɗauka da kammala shirin Daɗin Kowa, sai gashi kuma har an ci gaba da sabo kamar abun ba wahala. To wannan wani abu ne wanda ya shafi su masu gudanar da shirin Daɗin Kowa. Kai a matsayinka na ɗan kallo a gefe ba za ka san wani irin lokaci aka ɗauka aka ɓata ba kafin a samar da ci gaban shi ainihin wannan shirin. Abu ne wanda za mu iya cewa tun kafin a kammala shi aka ɗauki matakan fara shirye-shiryen sabon shiri. So tabbas shiri na wasan kwaikwayo abu ne mai matuƙar ruɗarwa, mai matuƙar wahala. Kuma kamar yadda ke tambayi cewa ya shi ainihin wannan labari na shirin Daɗin Kowa an riga an kammala rubuta shi ne kawai ɗauka ake a yi, ko kuma a'a idan an je wurin da ake ɗaukar shirin ana ake samar da labarin. To zan iya ce maka shi shirin Daɗin Kowa ba an kammala rubuta shi ba ne ba, abu ne wanda ake yin shi lokaci zuwa lokaci. Kuma ko a yanzu da nake ƙoƙarin baka amsa wannan tambayar, marubuta shirin suna can suna ta faman ainihin tafasa kansu ganin cewa sun samu ideas na yadda za su ci gaba da shi ainihin ƙirƙirar labarin domin a ci gaba da samar da shi. Wato abin da mukan yi, kamar yadda na faɗa maka a baya, an ɗauki tsawon lokaci ana ƙoƙarin shirya shi ainihin wannan sabon shirin kafin a fara nuna shi. So an samar da waɗansu labarai wanda zan iya cewa za su kai kamar biyar ko shida, su ne muka fara aiki a kansu. To kuma kafin mu kammala su an ƙara samar da waɗansu. So wannan ita ce hanyar da ake bi ake samar da labaran, amma ba wai an samar da su ne gaba ɗaya ba a aji. Da fatan ka gamsu.
Wannan gidan talabijin na Arewa 24 mai albarka, muna farin ciki da fitowarsa musamman a wannan gari namu na Kano. Saboda musamman gari ne na kasuwa, kuma gidan wannan talabijin ya zo da dama da aka ba 'yan kasuwa dama domin su tallata hajarsu, musamman 'yan kasuwa ƙanana, wanda da yawa sauran talabijin ba su ba da wannan damar ba sai shi. Kuma alhamdulillahi gidan talabijin ne da ya samu karɓuwa kusan ko'ina lungu da saƙo za ka ga ana kallonsa. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba muka samu daga wannan gida na talabijin na Arewa 24. So daga wannan akwai kasan duk wani abu da ya zo da kyau yana kuma da challenge ko kuma matsaloli da ya kamata a overcoming. So daga cikin matsalolin da ni nake gani akwai matsala ta kaɗe-kaɗe da suka yi yawa a ciki, wanda yake nake ganin kamar mu a al'adarmu ta nan ƙasar Hausa, musamman Kano, irin wannan ya ɗan saɓa da al'adunmu, wanda yake gaskiya gidan talabijin ɗin yana nishaɗantarwa da yawa, wanda yake kaɗe-kaɗen yawanci yara yanzu za ka ga yaro yana zaune sai ka ji yana kwaikwayon waƙoƙi, wanda mu muna ganin a al'adarmu ya saɓa.
A hakikanin gaskiya Arewa gidan TV ne wanda yake zan iya cewa yana ɗaya daga cikin, ko kuma in ce shine na ɗaya wanda ya ciri tuta, wanda mutane da yawa sukan so su kalli wannan tashar. Domin hakikanin gaskiya ni ɗin nan shaida ne, har zuwa ake a tambaye ni menene frequency ɗin da za a kamo su.
Wannan shiri na Daɗin Kowa ina burge ni, kamar su Ladungo, Kabiru Makaho, su Badaru, duk dai gabaki ɗayansu 'yan wasan Hausa ba wanda ba ma gani, kuma kanku kuma muna ganin ku.
Shirye-shiryen da suke burge ni a wannan tasha taku, ba watan akwai shirye-shirye masu yawa, amma gaskiya wanda na fi jin daɗinsa kamar inda wannan wace ce Madaki, matar Kabiru Makaho, to kamar yadda take faɗakarwa da yadda suke shiryawa, watan tana nuna mutane yadda da mutanen da suka san mahimmancin abokan zamansu da haƙuri da su. To kaga kamar Lubabatu Madaki gaskiya a baya wanda wannan wasa nata yana burge ni. Kuma na biyunsu shi kansa Kabiru Makaho ina nuna wasanni yanda yake halin wasu mazan suke. Kuma na biyunsu kamar Ɗantani Mai Shayi da wannan matar wa take suna Baraka take ko?
Baraka. To kaga duk waɗannan wasanni ne wanda yake, amma na Lubabatu Madaki wallahi ya ɗauka hankali na, don ko da yaushe ina kallo. Saboda tana nunawa yau in baka da haƙuri rayuwarka ba za ta tafi ba. In kana da haƙuri za ka zauna da abokin zamanka dogon lokaci. To wanda yanzu shi ne ba ma samu. Wanda yanzu lokaci ake amfani shi dai abin duniya ko kuwa abu ne wanda ni buƙata ta kawai biyan buƙata ta, amma haƙiƙa zama irin nasu gaskiya yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske.
Yadda ta kasance kenan a wannan amsoshi da tambayoyi da kuma ra'ayin ku masu kallon mu na waje. Da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu ba za mu daɗe ba sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu lokaci yayi da za mu nuna muku fuskar bakon namu, ma'ana wanda ya zo daga Kamaru, ya tattaki ya zo tasha Arewa 24 kuma aka zagaya da shi. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin ya kasance.
Tashar Arewa 24 tasha ce mai ɗimbin masoya a ko'ina a faɗin duniya sakamakon jin daɗin shirye-shiryenta da masu kallonta ke yi tare da samun ƙaruwa da ilimi da gamsassun bayanai na abubuwa daban-daban da suke da alfanu ga rayuwar ɗan adam. Tashar tana alfahari da masu kallonta a duk inda suke a faɗin duniya ta hanyar shirye-shiryenta wanda suke inganta zamantakewar al'umma ta fuskoki daban-daban da kuma ta hanyar samar da kafafen sadarwa na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, manhaja da kuma IVR da dai sauransu. Wannan tasha ta samu karɓar baƙi daga sassa daban-daban na duniya.
A Sudan mu mutanen ƙasar Sinnar ne, wani gari ana ce mai Hilla Said Abu Tamra.
Na zo daga Saudiya, mazaunin Riyadh ne.
Na fito daga ƙasan Chadi a birnin N'Djamena.
Baƙonmu na wannan lokacin shi kuma ya fito ne daga ƙasar Kamaru, kuma ita ma ƙasa ce da take da yawan al'umma Hausawa da kuma masu jin harshen Hausa. Baƙon namu ya samu damar kewayawa cikin wannan tasha tare da ganin irin ayyukan da ma'aikatanmu na sassa daban-daban suka yi masa bayanin yadda suke gudanar da ayyukansu waɗanda yake gani a talabijin.
To a yau ma dai mun karɓi baƙuncin wani babban baƙo. In na ce muku babban baƙo wanda ba a taɓa dama karɓar baƙuncin mutane, mun karɓi baƙuncin mutane daga Saudi Arabia, daga Sudan, daga Chadi, amma ba daga Nijar dama wannan, amma ba mu taɓa karɓa daga Cameroon ba. To yau baƙon namu ɗan Kamaru ne. Kadda in ƙarar da ku bari mu ji ta bakinsa ko waye shi. Malam Ɗanladi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An zo lafiya?
Lafiya lau ba komai.
To alhamdulillah, madalla, madalla.
Adalla. Yawa.
To a matsayinka na wanda yake jin tasha Arewa 24, sai kuma ga ka yau tsindim a cikin Arewa 24, yaya ka ji?
Wallahi na yi murna ƙwarai da gaske. Zuwa na Najeriya har zuwa Kano babu abin da ya mini daɗi ya min kyau kaman zuwa na wannan tasha na Arewa 24. Don muna alfahari da shi. A gidana ba wani tasha da ake gani da ba Arewa 24 ba. Na ce ba yadda za a yi zo Najeriya har Kano ban neme ku ba.
Na.
Shi na ce gwanda in neme ku in zo in gan ku mu gaisa. In yi muku murnan yadda kuke mana aiki mai kyau.
Na. To kamar yadda ka faɗi cewa ka yi murna ka ji daɗi. To da ka zo Arewa 24 da kana kallonta a talabijin amma ga shi ka shigo ciki, yaya aka karɓe ka?
Wallahi ban tuna haka ba. Sun karɓe ni da mahimmanci. Abin ina ta mamaki. Don ni na tuna idan na zo ma ba wanda zai damu da ni. Amma na zo an karɓe ni, an ɗaukaka ni sosai, an ɗauke ni kamar babban baƙo. Abin ya sa ni murna sosai wallahi.
To a matsayinka na wanda yake a ƙasar Kamaru kuma yake kallon wannan tasha, yaya karɓuwar tashar take a ƙasarku gaba ɗaya?
Amma tashan tana da karɓuwa sosai musamman a gun mu Hausawa da muke ta can. Don tashan Arewa 24 ita ne take sa mu muke ganin wa'yansu al'adarmu ta Hausa da mu muna na can ƙasar, ko da yake mu Hausawa muna da ɗan yawa a can.
Tasha kenan da muke alfahari da shi, muke kallo. Idan ka shiga kowane gidan kowane Bahaushe, Arewa 24 za ka gani.
Kowane uba akwai dalilin da yasa yake son iyalinsa su kalli tasha. Arewa 24 idan kuna kallonta da iyalinku ko da yara ƙanana, kuna samun wani abu wanda yake na jin kunya ko kuwa dai kawai sai ilmantarwa da nishaɗantarwa?
Babu wani abin kunya a cikin tashan Arewa 24. Tasha ne da za ka iya buɗewa a gida ka bari kurun yara suna kallo ko da yaushe. Kamar ni a gidana, receiver na ina setting ta kurun a Arewa 24. In batta kurun don na san yara ba za su ga wani abu mai lahani ba.
To yanzu wace shawara kake so ka ba wa Arewa 24 ta yadda za a inganta shirye-shirye?
Ni shawaran da zan ba ma Arewa 24, program ɗaya ne dai ban ga suna yi ba, kamar na wa'azi hakan nan. Kamar ko da za a zaɓi kamar rana ɗaya, kamar ranar Juma'a, a rinƙa sa wani malami yana wa'azi. Amma duk sauran abubuwan ɗin suna nan perfect.
To ai kaga kamar idan ka ɗauko maganar wa'azi, za ka ga akwai cartoon stories ma da ake na addinin Musulunci, waɗanda za ga su tabi'in, su salihin, kuma idan shirye-shirye ne na addini za ka ga kamar akwai su zamantakewa, abubuwa ne wanda ake faɗakarwa da yadda za a yi zaman aure. Ya kake ganin wannan?
A wa'annan duka suna nan da kyau. Ka san kaman cartoon, mutane da yawa sun ɗauka abin yara ne. Wani daga ya ga an sa cartoon a TV ya san an sa ma yara ne, bayan abu ne mai mahimmanci amma ba zai gane ba.
To mun gode.
Madalla.
Muna fatan za ka koma Kamaru lafiya.
Lafiya.
Mun gode, mun gode.
Madalla.
Allah saka da alkhairi.
Ni ma na gode, na gode da yawa.
Madalla, madalla, madalla.
Na yi murna yadda kuka karɓe ni a nan.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Madalla. Yawwa.
Madalla, madalla.
Yawwa.
Wannan baƙo ya tafi cikin walwala da nishaɗi da mamakin abubuwan da ya gani na yadda ma'aikatan suke aiki ka'in da na'in domin ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa.
To baƙonmu Malam Ali Ɗanladi daga ƙasar Kamaru, mun gode. Kuma muna fata za ka koma gida lafiya yadda ka kawo mana ziyara. Da wannan kuma za mu tafi saƙonmu na mako.
Fatima Zahra Abdulrahman ta ce, Assalamu alaikum Arewa 24. Gaskiya kuna ƙoƙari wajen nishaɗantar da mu, faɗakarwa da ilmantarwa wanda suke shirin Daɗin Kowa Sabon Salo ya ƙunshi dukkanin waɗannan abubuwan, musamman ma rayuwar ƙananan yara, almajirai, samari da kuma magidanta da iyalansu. A gaskiya kuna nuna yadda rayuwar wasu yake nunawa a zamanin nan. Akwai masu yin ta, Allah ya sa mu dace. Amin.
Saƙonmu na mako kenan, wanda kuma da shi ne za mu ƙanƙare tabarmar shirin. Amma kafin mu ƙanƙare, mukan faɗa muku cewa za ku iya saduwa da mu ta waɗannan lambobi da suke wucewa a ƙasa da ko ta kafofin yaɗa zumunta namu. Banda wannan kuma mukan nuna muku abin da za ku gani mako mai zuwa. Za ku kalli bayan fage na shirin Ado da Kwalliya. Muna fata wannan shiri zai ƙayatar. A madadin kowa da kowa, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a mako na gaba.